Barkanmu da shigowa cikin littafin Ƙanin Miji, wanda ya samu rubutu, tsarawa da karantawa daga Ismail Modibbo, kuma mallaka na Bronze Guy Storylines, wanda za mu fara karanta shi a yau July 31, 2026. Ba a yadda yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin Ƙanin Miji ba. Nadiya! Nadiya! Haka za ka jiyo sautin kiran a sanda yake ƙwala mata kira daga cikin ɗakin. Wata santaleliyar mace ce na gano, ma'abociyar kyawun sura, mace ce mai kyau ƙwarai. Akwai hasken da ya ƙara haska ɗakin a sanadiyyar haskenta, kamar yadda kuma natsuwarta ya cika dukkanin wurin da kwarjini da annashuwa. Idan ka yi kallo ga yanda Allah ya tsara halittarta, ya dace da dukkanin abin da ake kira kyau na ‘ya mace, kamar yadda saƙo ne da ya zo ma duniya don samar da farin ciki da jin daɗi. Kyawunta yana bayyana ta kowane angle, da walƙiya da walwali da ke sanya dukkanin wanda ya kasance a kusa da ita ya ji kwanciyar hankali da jin daɗi. Kyawun fuskarta ya bayyana farin ciki kamar hasken alfijir a farkon safiya. Baby! Ta amsa kiran mijinta, ta taho a hankali kamar tana sanda izuwa gare shi. Tsaye yake, fitowarsa kenan daga wanka, yana share ruwan jikinsa da towel. Wow! Kyakkyawan namiji ne, baƙi siɗik, sura da ƙira mai kyau. Baƙinsa yana ƙyalli da ya dace da murɗaɗɗen jikinsa. Muryarsa tana amsa amo in masculine energy, tana ba da kalamai masu jan hankali. Baby! Nadiya ta ƙara faɗa tana daɗa matsowa gare shi, ta sa hannu ta cafka burarsa, nan da nan ta miƙe sambel kamar an tayar da maciji. Jijiyoyi suka yi raɗa-raɗa, tsawonta da kaurinta ya bayyana yana ɗauke da tayar da hankali ga ma'abocin kallonta. Nadiya ta yi amfani da taushin hannunta wajen murza ta a hankali. Haka ya saki numfashi kafin ta duƙa ta soma tsotsar masa burarsa. Tuni ƙananan zufa sun soma keto masa a sanda take musu shan lollipop. Jamilu ya tada ta tsaye, ya ɗaga gown ɗinta ya jefa ta kan kujera, ya luma mata burarsa gaba ɗaya. Cikin abin da ya kai minti 15 ya kawo, ya zare yana sakin numfashi. Duba da lokacin ya daɗe yana aiki amma babu gamsarwa, ba salo na ƙwarewa. Tun da ya zura abu ɗaya yake yi har ya kawo, duka a tsawon minti 15 ɗin nan. Ya mata kiss a kumatu ya ƙara shiga washroom. Nadiya ta yi lamo a kujerar, abin duniya ya dame ta. Ita dai ba za ta ce kai tsaye mijinta 2 minutes man ba ne, don fa yana daɗewa, sai dai ragwanci, don babu zafin nama kuma babu salon ƙwarewa. Ta yaya za a ce namiji kamar Jamilu da lafiyayyen jiki da lafiyayyen bura haka, ya za a yi hakan ya kasance? Ta yi ajiyar zuciya, watanninsu 3 da aure kenan. Tun a daren farko ta san akwai damuwa. Ta ba da uzuri, ta ba da uzuri, ta tabbata haka dai yake. Gashi tana masa romance kala-kala da zai tayar masa da sha'awa, amma sam. Tana cikin tunanin ne Jamilu ya fito. Tana kallonsa ya shirya ya fita kamar yadda ya gaya mata yau ƙaninsa zai iso gidan, wato Saminu. Sama-sama ta amsa masa ya fice. Barkanmu da shigowa cikin littafin Ƙanin Miji, wanda ya samu rubutu daga Ismail Modibo. Mallaka ne na Bronze Guy Storylines. Ba a yadda yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin Ƙanin Miji ba. Allah ka sada mu da alkhairan da suke cikin littafin Ƙanin Miji. Allah ka jure mana wahalhalun tafiyan da ke cikin littafin Ƙanin Miji daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Mu ci gaba da karanta littafin Ƙanin Miji. Bayan fitarsa ne ta ɗauko laptop ɗinta ta yi connecting internet, ta shiga porn videos, ta tuɓe ta yi tsirara, ta shiga fingering kanta tana kallon videos ɗin. A haka har ta kawo. Ta saki ajiyar zuciya da a yanzu kam hankalinta ya kwanta.
Ta shiga bayi ta yi wanka, ta dawo ta kintsa jikinta, ta kwanta tana danna waya. A save folder ɗinta videos ne na batsa jibge da hotunan maza wanda take kalla tana rage zafi. Jamilu dai namiji ne har namiji a gani, amma naf zaren baya kalan yadin. Sai da bacci ya soma kwashe ta, ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta yi firgigit ta tashi ta je ta buɗe. Kallo ɗaya ta masa ta gane shi, kuma hankalinta ya soma tashi, matuƙar tashi. Shi ɗin kuwa, wato Saminu, murmushi kawai yake sakar mata. "Aunty," ya faɗa a hankali a sanda take ƙare masa siffarsa kallo. A shape da komai tamkar ya Jamilu, sai dai Jamilu ya ɗan fi shi ƙiba, wato shi Saminu ya ɗan fi tsanewa, ƙwanjinsa sun fi bayyana. Ba ta yi aune ba ji ta yi pant ɗinta ya soma danshi, domin Saminu ya matuƙar tada mata da hankali. "Aunty," ya ƙara faɗa a hankali. "Saminu, sannu da zuwa, har ka zo kenan," ya ƙara sakar mata murmushi. "Yes aunty, kina lafiya ko? Kana ta kira na aunty kamar tsohuwa. Shigo," ta faɗa da murmushi suka shigo a tare. Jikinsa ya ɗan gogi nata, kamar an tsikare ta da allura da ya ratsa gaba ɗayan jikinta. Ƙanshin jikinsa ya daki hancinta. Wannan ƙanshi wanda yake ba na turare ba. Domin kuwa shi ɗin Saminu bai sa turare ba. Kalan ƙanshin nan ne da ake jinsa a jikin maza kawai. Kalan ƙanshin nan ne da ke tayar da sha'awa nan take. Kalan ƙanshin da ke bayyana, da ke nuna akwai namiji a wajen nan. A wayance ta ƙara duba gare shi. Ya fa ƙeru, fuskarsa ta yi annuri. Ya yi haircut da gemunsa ya fito da kyawunsa. Baƙar fatarsa ta dace da shi. Bakinsa zai yi daɗin tsotsa. Ta yi duba ƙasa-ƙasa ga wajen burarsa yanda wajen ya ciko, ta tabbata akwai kaya a wajen nan. Nan fa ta haɗiye miyau da ƙyar. Ta ƙara matse ƙafarta da ta ji lalle fa panty ɗinta yana neman jiƙewa. "Gidanka ya yi kyau fa, wow, I love it. Kai ma ka yi kyau," ta faɗa a hankali. "Aunty, kin ce mene?" "No, na ce of course ya yi kyau, mu je na kai ka side ɗinka." Sun iso ga side ɗin shi wanda ya ƙayata sosai daidai da na matashi kamar sa. Nadiya ta amshi jakarsa ta ajiye a gefe. "You are welcome, Saminu." "Thank you, aunty." Ya rungume ta sama-sama wanda ta gane ba da wata manufa ya yi ba. Amma hakan ya tada hankalinta sosai. Nonuwanta sun miƙe kuma farjinta ya farka daga bacci a sanda bura ta ɗan goge shi. Babu zato babu tsammani ta ji numfashinta na fita da ƙarfi. Ta juyo da sauri ta ga Saminu har ya tuɓe rigarsa. Allon bayansa ya bayyana a gare ta. Yanda ya fitar da shape sosai ya sa ta ƙare dafe zuciyarta. Kanta ya wani sara lokaci ɗaya kuma jikinta ya ɗau rawa a nan take. "Let me prepare something for you. Once ka fito shower sai ka taɓa." Ya juyo da murmushi. "Okay aunty." Ya Allah! Idonta suka daga kan ƙirjinsa. Zo ku ga yadda ƙirji ya fita. Nonuwa suka zauna daidai daram dam. Ciki ya shafe, gaba ɗaya shape ya fito. Ta yi saurin kai da kai, kau da kai ta dafa ƙirjinta, ƙafafunta su kansu tsuma suke. Ta yi saurin barin ɗakin tana ajiyar zuciya, ta koma main parlour tana sakin numfashi. Ya Ubangiji, wannan wace kalar masifa ce? Kuma a haka za mu yi rayuwa da Saminu a gidan nan? Gaskiya ya kamata Jamilu ya gyara rayuwar jima'insu. Ta shiga kicin ta ɗaura plain macaroni tunda already tana da miya. Tana yi tana tunanin siffar Saminu, shape ɗinsa da komai nasa. Ta ƙarasa ta fito ga dining table ta ajiye komai. "Saminu, food is ready," ta faɗa da ɗan ƙarfi. Ta ji shiru. "Saminu," ta ƙara faɗi, shiru. Bari na je na duba shi. Ayya, kuskuren da ta yi kenan. Domin kuwa da ta san a yanayin da za ta sami Saminu, da ba ta yi tunkaran sashensa a wannan lokaci ba. Barkanmu da shigowa cikin littafin Ƙanin Miji, wanda yake tafiya ba ta ƙananan yara ba, tafiya ce ta 18 plus rated A.
Tafiya ce wanda ake kashe arna ba wasa ba, style na jima'i kala-kala. Mafari kenan a cikin labarin Ƙanin Miji. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Ismail Modibbo, a cikin littafin Ƙanin Miji, mallakar Bronze Guy Storylines.